Itatuwa guda biyu Allah ya musu albarka, kuma mafi yawa duka daga ƙasar Indiya suke. Musamman kaman ita ganyen moringa wanda ake ce mata zogale, ta zo daga kudancin Indiya ne. Wanda kuma an samu tana ba da gudummawa na cututtuka da yawa a jikin ɗan adam. Wanda an kai ga cewa ma kusan a ƙasar Indiya duk wani kamfani da suke sarrafa itatuwa na magani ba sa sa magani sai sun sa sinadarin garin moringa a ciki. Ma'ana shine zogale. So tambayar da za a yi shine, wanda muke sheƙa a hanci haka ya kamata a ce an yi amfani da shi? Kalla, ba haka ba ne. Shi abin da ake buƙatarsa shine ana so mutum ya tafasa shi. Idan ya tafasa shi yana da zaɓi biyu. Ko ka ci ganyen ko ka sha ruwan. To tsakanin ganyen da ruwan wanne ya fi amfani a jiki? An samu saɓani wajen likitoci guda biyu. Wasu suka ce duka guda biyu ake haɗawa. Wasu kuma suka ce in aka haɗa guda biyu ƙarfinsu da sinadarin zai iya sake wa mutum ciki. Shi yasa aka ce babu wanda ya fi dacewa da shi kamar mutumin da yake da cutar diabetes. In zai tafasa asalin zogale, amma kar a busar da shi, a samu ɗanyen. Domin kuskuren da ake samu shine wajen busar da shi, ana busar da shi a rana. A rana kuma an busar, sinadaran sukan ƙone, ya zama kawai ka yi amfani da ganye ne. To shi yasa aka ce ana so a inuwa za a busar da shi. To idan mutum ya ɗauki ganyen, shi ma aka ce kar ya kuskure ya dafa shi sai ya wanke shi da gishiri. Saboda bai san ƙwari da ƙurar da ya hau kai ba. To kaman ya ya kamata yi shine aka ce danƙin hannu guda uku da ruwa lita 3. Kowane danƙi yana containing ɗin lita 1 ne. To idan aka samu danƙin hannu, kuma mutumin kar ya zama dogo, kar ya zama gajere. Kamar ni zan iya misali da hannuna. Ni ba dogo ba, ni ba gajere ba. To in aka samu danƙi ɗaya sai ka sa, sai a wanke da gishiri. Kuma ba a so gishirin ya daɗe a cikin ruwan. Dan in ya daɗe a cikin ruwan zai sake. In aka wanke shi ya fita, ko a samu kal, to sai a dafa shi. In aka dafa kana da zaɓi guda biyu. Idan ruwan ne za ka fara sha, ana so ka sha ruwan awa 1 kafin ka kwanta, kafin ka ci abinci. To wani ciwo ake so ya maka ruwan kafin mu zo ganyen? Na farko, mutumin da shugansa yana yawan hawa, ruwan zogale dafaffe yana da tasiri. Na biyu, mutumin da yake fama da hawan jini. To ba wai shan zogalen ne zai hana ba, sai ya guji dukkan abin da ya tabbatar suna da sinadaran da suke taɓa masa jini. Kamar wanda suke sa masa kitsen ƙiba, kamar wanda suke sa masa bugawar zuciya, kamar sinadarai na cikin irin 'ya'yan itatuwa, sinadarai na cikin abincin da muke ci na zamani. Sannan kuma aka ce mutumin da ke fama da matsala na cutan ulcer, ko ulcer ana aman jini, in aka dafa asalin shi wannan zogale, aka dafa ruwan, aka zuba masa madara aka sha, ko aman jini mutum yake, Allah yana ba shi lafiya.
Na'am. To malam, zogalen ɗanyensa ko busasshensa wanne
ya fi? A ɗanyen gaskiya ya fi. Saboda busasshen baka san wanda ya busar da shi ba. Na biyu kuma ba mamaki ma an busar da shi akan ƙazanta har ya bushe baka sani ba. Saboda haka yanzu muna magana mutumin da ya ciro da hannunsa ne. Sannan kuma na biyu an gano cewa shi fa zogale fa idan mutum yana tafasa shi, ko da lafiyarsa ƙalau, yana tafasawa yana sha, duk wani kitse da yake cikin jikinsa yana narkar da shi. Kitsen zuciya ne, mutum yana tafiya yana haki. Suka ce kuma mai shuga, ko da shugan ma baya hawa, in kana sha yana daidaita asalin shugan da yake jikin mutum. Sannan kuma mutumin da yake tafasa shi, duk lalacewan ciki da mutum yake samu, ka ci abinci, ka ci cikinka ya lalace da makamantansu, ana samun sauƙi. Sannan kuma dafa shi a ci ganyen ba tare da an sha ruwan ba, shi kuma aka ce ana buƙatansa da kishiyan abu guda uku. Na farko ana so a sa masa albasa. Na biyu kuma bayan an sa masa albasa, ana so in za a sa masa a matsa masa lemon tsami kaɗan a ciki. So sai mutum ya ci ko ya sa tumatir. To wannan zai masa maganin prostate.
Ƙarago da ake sawa fa?
Eh, shi ƙarago flavor ne. Babu wani matsala a kai. Flavor ne. Sinadari ne kawai na ɗanɗano ne. To saboda haka aka ce in ka yadda ka sa masa gishiri yayi yawa ko ka sa masa barkono ka kashe shi, ka saka albasa, ka saka shi, ka matsa lemon tsami inda tumatir ka ci, to ko da mutum yana da matsalar prostate in yana amfani da shi, da izinin Allah a sati 1 zuwa sati 2 fitsarin zai daina ba shi wahala ko fitsarin zai sake.
Na'am. To malam, da ke in an tafasa shi, ta iya yiwuwa wani baya iya shan sa haka kawai, zai iya sa siga?
A'a, sai dai a sa zuma.
Na'am.
Za a iya sa zuma.
Na'am.
Amma kuma suka ce in an sha shi shi kaɗai ma shi ya fi gaskiya. Na'am. Amma an sa babu laifi. Na'am. Kamar kai ne ka yi wanka ka fesa turare. Na'am. To sai a gurguje shi kuma dalbajiya.
Na'am.
Wato dalbajiya akwai wani abin da ya faru a 2005 a ƙasar India. Hukuma sun yi ƙoƙarin akan abin da ya shafi taƙaita haihuwa. Sai aka gane cewa duk mutumin da yake amfani da man dalbajiya akan abin da ya shafi tazaran haihuwa ya fi sauƙi kuma ya bai da illa.
Na'am.
Na farko, duk mutumin da yake tafasa Ganyen dalbajiya yana sha, suka ce a ranar da ya tafasa ya sha, in ya kai adadin da ya kamata ya bi jinin jikinsa, sauro ba zai cije shi ba, in ya cije shi kuma sai ya mutu. Saboda jinin ya rikide da maganin.
Na biyu, yana maganin sauro.
Sosai da sosai. Dan kamar misalin mu a Sudan, da ke Allah ya musu dalbajiya, shi yasa ɗan Sudan da ɗan Saudiya har yanzu yana addu'a ma Sardauna. Sardauna ya kai musu irin. Sardauna ya kai dankali Sudan, Sardauna ya kai dalbajiya Sudan da Saudiya. Idan wato suna wani irin sarrafa ganyen dalbajiya, in aka sarrafa shi aka hura masa wuta, duk sauron da yake wajen alba'ud ba zai, ya halaka da izinin Allah. Mutumin da yake fama da tsananin zazzaɓin malaria, hatta da typhoid, in ana tafasa ganyen dalbajiya kaɗai ana shan sa, yana da tasiri. Kai suka ce shi ganyen dalbajiya ma yana maganin viral infection, duk cutar da take cikin jini. Shine ma har wani professor ya ce shi fa yana ga fa in aka yi nisa fa zai iya maganin kanjamau da ganyen dalbajiya. Aka ce me dalili? Ya ce domin duk sinadaran da ya kamata ya kashe ƙwayar da yake cikin jini, Allah ya ba mu wannan ganyen. To ita matan da za ta yi tazaran haihuwa, ya kamata ta yi amfani da shi? Za mu tsallake sai shiri na gaba.
To shi kenan. To sai a biyo mu insha Allah a shiri na gaba, sai a ji bayani akan tazaran haihuwa da dalbajiya kenan ko malam? To Allah ya saka malam da alkhairi. To jama'a, kada a shagala, shirin nan ne na Hasken Musulunci wanda yake zuwa muku a kowace rana irin ta yau a daidai wannan lokaci, wadda shirin Hasken Musulunci yana amsa rubutattun tambayoyinku ne da kuke turowa a wannan layin na WhatsApp ko kuma SMS, wato 08159202126. To malam, yau za mu je kai tsaye namu, za mu cilla Saudiya ne.
Masha Allah.
Saboda mai tambaya ta farko ta turo ne daga Saudiya, wato Maman Fadilat a Saudiya.
Alhamdulillah.
Amma fa waƙa a bakin mai shi aka ce ya fi daɗi, da haka sai mu saurara mu ji me take cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kuna ƙoshin lafiya. Ya aiki? To da Allah ni ina fama da rashin lafiya ne. Na saurari fira da aka yi da malam a YouTube shekaran jiya ne, ina ganin shine na samu wannan lamban. To na ce bari na yi magana ta nan don Allah na faɗi rashin lafiyan da nake fata da shi ko nake fama da shi, ko Allah Ubangiji zai sa na dace in malam ya bani magani. To da Allah rashin lafiyan da nake fama da shi. To da na saurari wannan wa'azin na Maggi Mai Star, tun daga ranar na kai sati 3 ban ƙara shan Maggi Mai Star ba. Kawai dama kuma kullum da shi nake amfani, ba na amfani da gishiri sai dai shi. Shine sai na daina amfani da shi. To da na daina amfani da shi kwata-kwata, sai na fara jin sauƙin wannan taste ɗin da yake min a maƙogwaro na. To amma dai wannan abun shi kuma da yake min ina bacci yayi kamar ɗin nan, shi ma sai duka na ji sauƙin shi tun da na daina cin wannan Maggi Mai Star ɗin. To amma dai kuma still sai abinci kuma ina sauraron wa'azuzzukan shi, sai nake jin yana yin wa'azi akan cewa idan mutum wasu cututtukan sai ka daina cin kifi da magi da nama. To sai kuma nake noticing a cikin abincin da nake ci kuma, to kuma still duk da na yi abinci da kifi, shi ma sai in ji kaman kwatankwacin wannan abin yana zuwa min. Sai in ji ciki da na fara cin abincin cokali biyu uku zan dinga cin jikina gaba ɗaya yana min yam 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 cikin jini na duka, kaman duka suna min wannan yawo yam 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 duka jikina. In na gama cin abincin still zai yi min sosai kuma, sannan in fara jin wani abu ina tsaye kaman zan shiɗe haka. Sai in ji wani tashin hankali ya zo min kaman zan mutu, kaman abubuwa in ji kaina ko ina ya ɗauka duka yam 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 yam, in rasa inda zan sa rayuwata. Sai ya min wani contraction a ƙirjina, ya ɗaɗɗaure min ƙirjina kaman an sa igiya an tsuke min ƙirjina. Sai can an jima sai in ji ya ɗan saki, yana kaman contraction ne, ya ɗan lafa, ya ɗan lafa a hankali a hankali. Ina tafiya haki haki haki. Yanzu da a ce zan tashi in yi tafiyar minti 3 ko 4, sai ka ji a hakin da zan dinga yi a wayan nan, haka zan ta yin haki. To shine nake ta jijji, na ce to ni bari na yi magana. Na je asibiti, duk test ɗin da za su mun sai su ce ba su ga komai ba. Duk test ɗin da za su mun, ba maganin da suke bani daga na hawan jini sai na siga, shikenan sai a ce duka tests ba a ga komai ba. Na rasa inda zan sa rayuwata. Ni ga ni kamar mai lafiya a fuska haka ko a haka, amma a cikin jikina ba lafiya. Kuma in har na zauna ban ci abinci ba, zan samu sauƙi, zan ji lafiya.
Amma ko da a ce azumi nake, ina azumi Litinin da Alhamis, to duk da nake azumi na ma fi jin daɗi. Zan wuni lafiya na lau, ban ci komai ba. Amma da an sha ruwa da na ci abinci, abubuwan duka za su zo su. Na kuma na kiyaye, ba abin da nake ci, ban cin gishirin, ban cin magin. Yanzu abinci na kwata-kwata ba gishiri, ba magi. Haka nake amfani da shi. Kuma yanzu abin da nake amfani da shi, alkama ne nake amfani da shi, ko na yi ɗan wake ko na yi tuwo, sai taliya. To shinkafa ma ina, taliyan ma ta alkama ce nake amfani da ita, shinkafa kuma basmati ne nake amfani da shi. To amma still ban sani ba me yake kawo abin, har yanzu na kasa samun lafiya na sati ɗaya. A tsawon shekara ɗayan nan da nake faɗa, har yanzu ba ni da lafiya na sati ɗaya. A ce na zauna lafiya na lau sati ɗaya, ba na samu. Kuma ni sai in dinga noticing daga abinci ne zan zauna lafiya, amma da zarar na ci abinci, to wa'annan abubuwan duka za su biyo baya. To na rasa yadda zan yi. Kuma ni yanzu ina nan garin Saudiya ne. Duk wani bayani da zan yi musu iya in musu, sai in ga kamar ko su ba su da irin wa'annan cututtukan ne. Sai su dinga, in aka duba za a ga BP na. Yanzu haka ni ma ina da abin gwada BP a ɗakin nan da abin gwada shuga. In na gwada BP na is normal, bai wuce 120, 120/80. In na gwada shuga na sai in gan shi normal, sai in ji amma kuma a cikin jikina ba ni da lafiya. Na rasa abin da ke damuna. To shine da na samu wannan lambar nake ta ma Allah godiya. Ban sani ba ko Allah Ubangiji ya kaddara ya sa waraka ta ce ta zo akan daidai wannan gaban. A taimaka a ma malam bayanin abubuwan da ke damuna, ko a da iya lissafo min abubuwan da zan siya. Yanzu ni ina nan Saudiya ne, sai in je in neme su in yi amfani da shi. Da fatan za ku taimaka ma rayuwa na don Allah.
To malam, ka ji tambayan Maman Fadila daga Saudiya. Ban sani ba ko wani a gurguje wani
To, a gurguje gaskiya shawarin baya wuce abu guda biyu. Malam Abu Marwan al-Andalus ya ce an-nishat wal quwwa wa shifa bil aghdi.
Na'am.
Wato ya ce hanyar da mutum da ya samu waraka da lafiya na jikinsa shine amfani da 'ya'yan itatuwa da kayan marmari. Akwai shekaru da level ɗin mutum zai kai, wallahi abinci sai ya zama guba a tare da shi.
Na'am.
Kuma gaskiya tsakani da Allah dole mu samu matsala. Abincin da Allah ya raya mu da su ba su muke ɗauka abinci ba.
Na'am.
Shi yasa mutumin ƙauye fi lafiya, ya yadda abin da yake kewaye da shi shine abincinsa.
Na'am.
Zai ci rama, zai ci zogale. Ko ba haka ba? Shi ma ɗan ƙauyen akwai mai kuskure, tunda a cikin abincinsa akwai abubuwan da shi ma yake yi na kuskure, amma dai a kashi 10 sun ɗauki kashi 7 na cin abincin da yake ƙara musu lafiya sama da mu.
Na'am.
To tunda ta fahimci matsalar ta abincinta ne, shawara na guda ɗaya shine ta canza abincin mana.
Na'am.
Allah ya sa tana kasan Saudiya, ta yi amfani da talbina, abincin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abincinsa a talbina ne. Imam Abu Dauda da Ibn Majah suka ce ma manzo Allah yakan sa a dafa a kai gidan marasa lafiya, duk kuncin da kake jin aka baka talbina ko mutuwa aka ma sai ka mance.
Malam, ana samun sa a Najeriya?
Eh, a da iya samu, da iya samu.
Na'am.
Amma dai da Turanci ana ce masa barley.
Na'am.
Barley.
Kamar ya yake?
Kamar alkama ne.
Na'am.
Family alkama ne. Baturen Ingila bai yarda da wani abinci ba kamar barley.
Na'am.
Mutumin kasan South America bai yarda da komai kamar barley.
Na'am.
South India ba su yarda da komai kamar barley.
Na'am.
China ba su yarda da komai kamar barley. Wato barley idan mutum yana cin sa a abinci, la haula, yana maganin ciwon zuciya, yana leveling na sugar, cholesterol, heart, zuciyarka, kitsen da yake zuciya, tumbi wa mutum yawa. In kana shan talbina ana samun sauƙi. Shawarar da zan bata, in tana Makka ne ta tafi Jidda. To da yake yanzu su ma akwai doka ko, amma a Jidda a Babu Makka akwai wani markas na Sheikh Abdullah Ibrahim da yana da kyau sosai, ban na Sheikh Al-Musa. Sheikh itatuwa ne, amma Abdullah Ibrahim ina sai da kayan itatuwa na abinci.
Na'am.
Ta sha talbina. Na biyu kuma ta yi ƙoƙari ta je ta nemi garin qassil hindal bahari. Shi a ruwa za ta dinga sa shi. Wannan haki da take samu, zuciyar ce ya samu matsala ta kitse.
Na'am.
Saboda haka da a Najeriya ne sai mu ce tana dafa ganyen gwanda. Na samu wani patient mai kama da ita. Ya ce min, "Malam, duk wani ni'imar da Allah yake wa mutum Allah ya mun, kuma duk duniya zan iya zuwa ko ina in hau jirgin neman magani, amma ga jarabawa na an kasa magani."
Na'am.
Ya ce amma tun da na fara shan ganyen gwanda, ya ce yanzu malam na warke.
Masha
Ya ce yanzu malam har zan iya bin ɗana da gudu ma.
Masha Allah.
Mana ba wai duka ba, wasa haka. Ya ce da ko hawan sama ne, ya ce wallahi sai na haki. Amma ya ce ya daina cin kifi, ya daina cin nama. To kaga wannan shine ke wahala mutane. Kifin sun ce akwai lokacin da zaka ci kifin, amma ka ci irin dry fish ɗin nan. Wato idan ɗan adam zai daidaita abin da zai ci, wallahi zai samu lafiya.
Na'am.
Kaga ruwan zafi, kullum da safe ka sha ruwan zafi, To duk wani kitse Kafin ka ci komai na awa 1.
Kafin ka ci komai.
To duk wani kitse da dattin da yake zuciya da cikin yana narkewa ne. Suka ce in kai sati 2 kana shan ruwan zafi, da ka dinga dry cough. In aka kwana 2 ka fara, sai ga gudan majina yana fita. Duk sanyin da yake kai fitsarinka ma sai ya canza, kuma kana zaune jikinka zai dinga fitar da gumi. Me kana ga mutanen China sun fi mu lafiya? Ba sa shan ruwan sanyi. To waɗannan abu biyu nake ba ta shawara. Ta sayi ba talbina. Idan a Makka take, in a Jidda, ko ina ta je Athar shago ta ce talbina, abincin Annabi, kowa ya san shi. Garin Qassul Hindal Bahari, in ta samu ƙaramin cokali za ta dinga sha. In Allah da za ta samu sauƙi. In kuma za ta samu ganyen gwanda, to sai ta haƙura, amma dai abincin ta ya zama talbina. Allah ya ba ta lafiya.
To Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Malam, tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, yaya aiki? Dan Allah ina tambaya ne, menene maganin i'ina? Daga wato J Zakari.
A ɗaga wannan tambayan sai sati na sama.
To shi kenan. Sai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Ina fama da ciwon maƙoƙo. Dan Allah malam, ina son a yi min bayanin maganinsa.
Ciwon maƙoƙo da shi da amradul fil duka cututtuka ne da suke alaƙa da juna. Wannan kafan mutum ne yake kumbura, shine elephantiasis, wanda ake ce masa amradul fil. Wannan kuma a wuya ne wani tsiro yake fitowa har ya hura. Sai dai nau'i biyu ne: akwai wanda yake fito da ƙwayan idon mutum yana girma, akwai wanda kuma yake kumbura wa mutum wuya, kuma yana sa ciwon kai, kuma yana sa bugawan zuciya, kuma yana sa zafin jiki, kuma yana sa haki. To wannan idan mutum yana da shi, in bai kai matsayin da za a yi operation ba, ana amfani da magani guda ɗaya ya ƙona shi, ya narka shi da izinin Allah. Shine aka ce me ya kamata mutum ya amfani da shi? Aka ce ya samu ganyen zaitun. Ganyen zaitun zai sha shi da safe. In ya sha da safe, in ya fara girma fa, zai sha shi sau uku ne a rana. Ya sha shi da safe, ya sha shi da rana, ya sha shi da yamma. Kuma ana so duk ƙaramin cokali sai ya sa masa kaman 50 ml. Wannan 50 ml ɗin nan, 50 cl ɗin nan, 50 cl ɗin nan, kaman fiye watan mu, ana so duk yawansa sai ya shanye, kuma cikin ƙaramin cokali ba ƙarami ba. Wannan da izinin Allah yana sha, za ga yana komawa, yana narkewa, yana ƙonawa, yana narkewa da izinin Allah. Sai na biyu, in bai samu daman wannan ba kuma, to ina ba shi shawara ya je asibiti na kusa da shi. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum, Fatima ce daga Rafin Makaranta. Malam, zan aurar da 'yata, me ya kamata na mata na zamantakewan aure?
Akwai wata mata ana ce mata Kansa. Na ta aurar da 'yarta, ta zaunar da ita, ta mata abu guda uku. Ta mata huɗuba cewa ta ji tsoron Allah. Na biyu kuma ta sani gidan miji ba gida ne da za a je a nemi kuɗi ko a yi rashin mutunci ba. Bin miji bin addini ne kuma bin Allah ne. Na uku kuma ta gaya mata kar ta ɗora wa mijinta abin da ya fi ƙarfinsa. Na huɗu kuma kafin ta tafi da ita gidan miji sai da ta koya mata abinci, ta koya mata magana, ta koya mata zamantakewa. Amma abin da nake tunani, ita tana so ne in ce ta sha kaza, ta tsuguna a kaza, ta tsoma kaza.
Saboda yanzu akwai al'ada na gyaran jiki da ake zuwa.
Wannan fitsara ne da rashin kunya. Domin wannan duk matan da kika ɗora 'yarki akan ta sha kaza, ta tsoma kaza, ta cire kaza, to kin ɗora ta ne akan ta yarda ma ranta cewa wannan abin shine zaman aure. Radda aka samu failing akan wannan kuma, za ta ga auren ƙarya ne kenan. Ma'ana matan da aka ɗora ta don ta gamsar da mijinta tun tana amarya, to ran da bata gamsar da shi ba, in ta yi tunanin abin da take gamsarwan ne ya ƙare, to za ta iya zama ɓarauniya akan cefananniya. Za ta iya zama mai ɗaukan ƙaddararta ta sayar don ta gamsar da mijinta. Amma ta yarda cewa gamsar da miji wani ɓangaren abu uku ne: abinci mai kyau, kwanciyan hankali, tsafta. Duk maganin da mace ta sha in tana da cutar sanyi, ba za ta biya wa mijinta buƙata ba. Duk maganin da mace ta sha in tana da yunwa a jikinta, ba za ta biya wa mijinta buƙata ba. Duk maganin da mace ta sha in akwai tashin hankali da rashin zaman lafiya tsakaninta da mijinta, ba za ta biya wa mijinta buƙata ba. Duk maganin da mace ta sha in ita kanta ba ta san menene zaman aure ba, ba za ta biya wa kanta buƙata ba. Saboda haka aure ya tara abu uku. Allah ya ce mu samu nutsuwa, mu tausaya musu, kuma da soyayya a tsakani. Saboda haka nutsuwa na farko shine a samu daidaituwa, kina son sa, yana son ki. Kyautatawa kuma shine ya zama duk abin da za a yi, za a yi ne ba don a ci mutuncin wani ba. Tausayi, rahama kuma shine ya zama ko da yau bata biya masa buƙata ba, in jiya ta biya masa, to zai ɗauki wancan na jiyan da na yanzun nan kusan ɗaya ne. Ma'ana in yau bata biya masa ba, ai jiya ta biya masa, sai tunani kenan.
Ni shawara na, kar ta yi tunanin me za ta bata ta sha. Kawai ta gwada mata ta ji tsoron Allah. Ta gwada mata ga yadda ake zaman gidan miji. Ta gwada mata kuma kar ta saci kuɗinsa. Ta gwada mata kuma kar ta dinga ɗaukan waya tana chatting da ƙawayenta ko da wasu, dan zai kawo mata fitina. Ni kawai shine shawarar da zan bata. Amma wai a ce wai wani rainin wayo ma da ake musu, wai a dafa kaza da nonon raƙumi. Ni wai wannan abu ma yana ban mamaki. Ta yaya da a dafa nama da nono? Eh? Ko kuma a ce mace ta shiga kaza ta zauna a kaza. Kawai dai abu ɗaya na sani ne matan Sudan suna yi, suna yin dilka. Dilkan nan kuma shine azabtar da junansu suke yi. Akwai halawa, abu da a yi ta goge jikin mace, a dinga ɗaukan danko ana manna duk gashin jikin mace sai an cire. Amma mutanen Algeria su abin da suke shine kafin a aurar da 'ya mace, ana gwada mata tarbiyya, gwada mata maganganu da iya abinci. Abin da ba da a rasa ba kawai shine na san ana musu wanka da ganyen magarya da tazargade. Saboda wata kafin ta je gidan miji tana da matsalan kambun baka ba a sani ba, wata tana da aljani ba a sani ba, tana da cutar hasada. To wannan koda tana da shi, in ta yi wanka da shi ta je gidan miji, Allah yana kare ta. Sannan kuma na biyu, yana gyara jiki sosai. Dan wata bata san 'yarta tana da jinnu ba sai ta yi aure, sai a ji tana da jinnu. Wata ba ta san 'yarta tana da matsala ba sai ta yi aure. To kafin ta yi auren, ganyen magarya da tazargade ai ta mata wanka da shi, ai ta mata wanka da shi. Don Allah ya yarda ko akwai wani abu a jikinta.
Dafa shi za a yi ta yi wanka da
a ruwan zafi, a ruwan zafi ake so. Za ta yi wankan sau biyu, da safe da yamma. Kuma za ka ga jikin yarinyan ya dawo kamar kwalba. Sannan kuma ana so gashi, akwai wata tana da yawan ciwon kai, ita kuma ciwon kan har ya dinga zubar mata da gashi. Don ana so gashin ya daina zuba kuma ya yi tsayi, ya yi duhu. Shi kuma sai a nemo ganyen magarya da tazargade da lalle. A sa tafannuwa, sai kuma a saka albasa. Sai a dafa shi da ruwa madaidaici, sai a tace, sai ta tsefe kan, sai ta cuɗa kan, ta cuɗe, ta cuɗe, sai ta yi steaming ɗin kan, sai ta sa leda, bayan awa 1 sai ta wanke shi. To ko da tana da ciwon kai na migraine, ko da gashin yana zuba, ko da tana da wasu ƙwari a kanta da wasu ƙuraje, to a cikin sati 2 kafin a yi auren nan yana gyarawa. Sai kuma wani mai da suka ce yana gyara fata, yana sa gashi ya yi tsayi, yana hana shi kaɗewa. Abin da yake kaɗa gashi abu uku ne: damuwa, ciwo, hunturu. Don aka samo ziyutu sab'a, mayuka guda bakwai. Daga ciki akwai man kwakwa, akwai man hulba, akwai man habba, akwai man tafannuwa, akwai kuma asalin man zaitun. Don aka haɗa su waje ɗaya, tana shafawa, yana gyara fata, yana gyara gashi da izinin Allah. Kuma mace za ta je gidan mijinta cikin aminci, ba ta tunanin wata cutan aljani, sai kuma cuta na infection. Shi ma sai a sama mata kullum a dinga dafa mata tafannuwa, tsamiya, ɗanyen citta da kuma asalin kankana. A dinga tafasa tana sha, ko da tana da cutar sanyi a gida, kafin ta je duk wannan ciwon zai rabu da ita. Wannan shine shawarar da za mu ba wa Rafin Makaranta. Allah ya sa a dace.
To malam, saboda lokaci, tambaya ta ƙarshe, tambaya ne daga baban Salim da Salima.
Masha Allah.
Yake cewa me ya kamata mace ta rinka amfani da shi don ta tayar da mamanta idan ya kwanta?
Na farko dai shine mijin ya daina ɓata mata rai. Damuwa yana sa nonon mace ya lalace. Na uku kuma in yana da hali ya dinga saya mata apple, yana gyara jikin mace. A kullum ta ci guda 12, da safe da rana da yamma. Ya dinga saya mata tana ci. Na uku kuma ya yi ƙoƙari ya saya mata sabaya. Sabaya ya dinga haɗa mata tana sha. Kuma ya rage mata damuwa da uzuri a cikin gida. Kwanciyar hankali da nutsuwa zai sa jikinta ya yi kyau. Shi kuma nono yana lalacewa ne in aka samu ciwo ko kuma rama. Ba ka ga da azumi mata suna lalacewa? In ya dage dai akan apple ɗin nan guda 12 a kowane rana, ya saya mata na wata 6, in Allah ya yarda za a samu.
To rigan mama da ake cewa
Wannan duk aikin banza ne. Ai mace in ta samu lafiya, ta ci abinci mai kyau, duk halittar jikinta fitowa yake. Saboda haka ya saya mata apple guda 12 a wuni, kuma irin manyan nan, kora ba koren ba, jan, ta dinga ci.
Duk da tsadansa dai.
To ai yana so jikinta yayi kyau ne.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, muna godiya.